Shahararren ɗan wasan na wato Kylian Mbappe ya bayyana cewa ci gaba da zama a PSG zuwa shekarar 2024. Sannan kuma Chelsea na son yin hubdo ɗan wasan nan wato Johnson. Haka zalika Monaco na zawacin ɗan wasa Sanchez. Dan wasan tsakiya na Faransa wato Kylian Mbappe mai shekaru 24 ya ce zai ci gaba da zama a Paris Saint-Germain har ƙarshen shekarar nan. Amma fa a shekarar 2024 zai koma Real Madrid ta leda. Chelsea ta ƙara sunan ɗan wasan gaban nan na Wolves mai taka leda a Nottingham Forest wato Brian Johnson cikin 'yan wasan da take fatan saya, kuma tunda suka fara tattauna ɗan wasan mai shekaru 22. Forest ta buƙaci fan miliyan 40 idan har Chelsea tana son ɗan wasan. A ɓangare guda kuma ƙungiyoyin Tottenham da Brentford na laɓe a gefe suna jiran cinikin ɗan wasan kada kaya domin su yi da matashin ɗan wasan. Har da Chelsea na bibiyar bayani akan ɗan wasan tsakiyar na Belgium mai taka leda a Rennes wato Jeremy Doku a yayin da suka fara zawacin ɗan wasan mai shekaru 21 bayan jaddada ɗan wasan Crystal Palace ɗin nan wato Michael Olise ta rushe. Su ma dai ƙungiyoyin West Ham da Manchester City da Tottenham ba a bar su a baya ba wajen fakon ɗan wasa Doku. Chelsea ta fice daga zawacin ɗan wasan na Faransa wato Michael Olise mai shekaru 21 bayan Palace ta shaida wa lauyoyin club din cewa za su dangana kotu domin sauraron ƙararrakin 'yan wasa. Chelsea ta zuba ido akan ɗan wasan tsakiyar na Faransa wato Bradley Barcola mai shekaru 20, sai da ƙungiyar Paris Saint-Germain ta shiga zawacin ɗan wasan gwamnatin da ta biya kusan fam miliyan 38 akan ɗan wasan, amma club din ba amince da hakan ba. Monaco na zawacin ɗan wasa David Sanchez bayan Tottenham ta sanya ɗan wasa mai tsaron gida na ƙasar Colombia a kasuwa, amma kuma ana sa ran mai shekaru 27 zai yi kasuwa a kakar nan. Tsohon ɗan wasan Barcelona wato Deco na hanyar koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa a matsayin daraktan wasanni. Dan ƙasar Portugal ɗin haifaffen Brazil mai shekaru 45 ya rattaba hannu ne akan kwantiragin shekaru 3. Deco ya fara koma Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Porto a shekarar 2004 kuma ya lashe gasar La Liga sau biyu a kakar wasanni huɗu kuma da gasar zakarun Turai a shekarar 2006. Barca ta ce Deco zai jagoranci sabuwar aƙidar wasan su kuma zai yi aiki tare da koci Xavi da sauran masu aiki a ƙungiyar. Kulab ɗin na Barcelona na shirin yi wa ɓangaren gudanarwa garan bawul mai ƙwari. Tsohon daraktan wasanni wato Jordi Cruyff ya bar ƙungiyar a watan Mayu. Deco ya kuma buga kakar wasanni biyu a Chelsea bayan zamansa a Spaniya kafin ya koma Brazil inda ya ritaya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fluminense da ke Rio de Janeiro.